Wai yanzu ba yaron da za a aika?
To wa za ka aika a nan?
Hajiya.
Ko ma yanzu kuke tafe?
Ga dukkan alamu amma ke ma kuɗin ki kan zo karɓa.
Ai kuwa su na zo karɓa. Ubangiji ya tarfa a gumba ta nono. Sirikinsa ne wannan ka gan shi. Yanzu ne ya ce zo karɓi 60,000. Shi ko bakin algungumin yana nan a ciki. Ya naɗe ya soke da ka shiga sai ya marere ce ya ce bai da lafiya saboda mici amana ne.
Hajiya, da gaske ki ko da wasa?
Da gaske nake maka.
Alhamdulillah.
Yana nan a kwance.
Malam, na ja dan albishir din wannan matan, wallahi mu shiga mu ba.
Wallahi ku shiga.
Ba sai mun tura yaron ba ko?
Wani yaro?
Ai ku shiga da kanku.
Mu shiga.
Sai ya kuya. Ba yi da gaskiya kuya zai yi.
Ni da ce ganin nan daidai nake da kowane ɗan iska kamar kowa ya zo. Daidai nake da su. Haba malamai, ya za ku shigo min gida kuna gandama gandama da kowa ka ba sallama?
Me zan yi sallama a nan? Gida zan yi sallama ko kango? A Indiya zan yi sallama a wannan kangon naka, zan je ne sallama a jeji kenan, mara mutunci.
Kin ji, wai ba zai sallama ba. Sai ka ce ba musulmi ba.
Kaga.
To.
Barau, wallahi tallahi yau tun da muka yi ido huɗu da kai, kuɗin mu sai ka ba musu.
To ta yaya? Mutuwa ma ya san babu. Ko yaya?
Oh, ka manta sanda muka ɗauki kuɗin mu muka baka kenan. Wallahi sai ka bada kuɗin nan. Idan kuma ka manta sanda muka ɗauki kuɗin mu muka baka, ni yanzu bari in tuna ma. Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara, 10. Na Garba.
Garba, ai mun yi magana da shi dama.
Yawwa.
Eh, mun yi magana.
Garga ka gani.
A'a, haba, ai tare muka irgawa. Eh.
To sai kuma na nima. Ɗaya, biyu, uku, huɗu,
biyar, shida, bakwai, takwas, tara, 10. Sun cika, sun cika, bani suna.
Nawa.
To. Bala, kaga wannan kuɗin inda abin ni ne sai an ba ku ninkinsa uku. Amma tun da nan ne da na yi girbi zan ba ku kai 25, Garba 25. Kaga 50 kenan.
To amma fa ka gane abin da nake so da kai, mu fa ba kuɗin zaka ba mu ba. Ana yin girbi ni zaka ba wa mewa ta 25,000. Kaga na ci 15,000 kenan. Shi kuma Garba zaka ba shi dawa ƙaura ta 25,000. Mu ba ma a nan za mu siyar ba, birni za mu tafi mu siya.
Ni sai haɗa ku da direba ma wanda zai kai ku har cikin birni.
Na gode.
Nan da sati 6 an yi girbi amfanin gona sun zo gida, ku zo karɓi kayan kuɗi. Eh, ku zo karɓa. Eh, ku zo karɓa. Sai kenan, sai kenan, sai kenan. Yaro yaro ne. In ban da kai shashanci ka ɗauki naira 10,000 ka bani, kana jira in baka dubu riban 15. Ai barawo ne kai. Wallahi barawo ne kai. Mutane ba Allah ransu wai sai kai yan dabaru kafin a baka. To ina nan ina tare da ku. Ni nan ba na tsoron yaki halak yaki haram. Ba zai in tara garki a gida ba ana tsammanin sanar na yi noma ci. Wallahi ba zai yi ba. Ai ni Barau. Barau kafin lillahi. Barau kafin lillahi. Yaki halak yaki haram. Ba ma tsoronta mu. Kowa ya kawo. La za mu ci mu gyatse. Haf. Banza aikin wofi. Mutane kun Allah ya hore muku kun tara kun ci kun yi hani'an. Kuma muna tama da kanmu. Wallahi babu wanda isa.
To wallahi, wallahi tallahi wannan karan da kaga mun zo wajen nan, wallahi da rashin mutunci muka zo. Matuƙar baka ɗau kuɗin mu ka ba mu ba, wallahi sai mun ma abin da baka taɓa tsammani ba, wallahi da gaske. Allah da gaske. Tunda kai baka da mutunci.
Nawa ne kuɗin wai?
20,000 ne.
Da biyar.
Da biyar ko?
Ƙwarai kuwa.
Babu matsala. Ku zo mu je cikin mashin kuma zan ɗauka na baku.
Ka fa daina, ka daina asarar kuɗinka.
Ba asara bace, babu komai.
Kada a zo maka ayi aure a ce ba abinci a gida.
A babu komai, babu
To. Ba ka ai a zo ana dawo da ita ce ba abinci a gida.
Mu je bawan Allah ka ba mu kuɗin mu. Wallahi tallahi take care. Za mu yi maganin ka.
Ni za ku kana rashin mutunci? Nan ban gidana kenan. Gidan Barau rashin mutunci. Nan ban gidana kenan.
Wannan wani irin abun kunya ne har ina ka dinga janyo wa yara abun kunya a gari.
Barau ikon Allah. Barau kafin lillahi, Barau kafin lillahi. Kin ga haihuwa ko? Haihuwa mai rana nan ake min gori. Barau ka fiye haihuwa, Barau ka cika haihuwa. To gashi yau ya'ya sun min rana. Ya baje kuɗi ya ce kowa zo zan biya shi. Idan Allah ya so ka uban kowa ya ƙi ka. Barau kafin lillahi.
Salamu alaikum.
Na shiga uku.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalama, na shiga uku. Waye yake mana sallama? Ni wannan abu ya ishe ni. Kullum ba mu da dama sai dai ai ta mana sallama cikin gidan nan. Ko waye kuma yanzu ya zo?
In gaya miki wallahi yau sallama ta biyar ce a gidan nan ake mana.
Ke kika tsaya kike lissafiyar abin yake damun ki.
Ni wallahi na fara gajiya da irin cin bashin baba. Ku kalla inda ko a makaranta ake goranta min ba. Cikin ƙawaye na ba dama sai ki kalla ana goranta mini.
To ya za ku yi? Allah ne ya haɗa ku da bahagon uba. Sai addu'a ba yanda za mu yi da shi. Wannan hali nasa Allah iyaye masa na wannan ciye-ciyen bashin. Fadila, je ki ga wake sallama.
Wallahi Umma, har na gaji da fita. Daga ka fita sai su hauka da faɗa, sai ka ce mu muke ciyo musu bashin. Bayan in ya ciyo bashin sa ba cikin gida yake kawo ba, balantana mu ce da shi yake ciyar da mu.
In gaya miki wallahi rabon da in ce baba ya kawo wani abu gidan nan an yi amfani da shi an ci, wallahi har na manta.
To sai haƙuri, ku ci gaba da yi masa addu'a. Allah iyaye masa wannan cin bashin. Wuce ki je ki ga wanda yake sallama. Allah ya mana maganinsa ya daina wannan halin.
Yawwa. Ke da Allah gafara can, ba wannan ce ta kawo ni ba. Ina mahaifinku?
Baya nan.
Yana gari ne ko ya tafi yawon dandin nasa, yawon tazubar?
A'a. Ban san inda ya je ba, amma gaba ɗaya satin nan dai baya nan.
Idan ya dawo gidan, ki gaya masa na sake dawowa akan batun kuɗin gidan haya. Na ƙara masa wata 2. Idan bai bani ba, sai ya tashi na ya watsar da kayan dan na fi shi rigima, dan a tafin hannuna yake.
Insha Allah zan gaya masa.
Ina tausaya muku ne ku 'ya'yansa, saboda Allah ya sa ku shiryayyu ne, mutanen kirki ne, dan Allah yana fitar da rayayye daga matacce. Amma wallahi da tun na watso muku kayan ku wasu. Dan haka ki gaya masa na zo na ƙara masa wata 2, dan na dawo babu kuɗin nan wallahi sai kun tashi.
Insha Allah zai samu saƙon nan. Yan shi kenan haka za mu ci gaba da rayuwa cikin takaici. Mutane na zuwa na ci mana mutunci yacce suka ga dama.
Ya na ga kin shigo ranki a ɓace kina kuka. Menene kuma ya faru?
Ina takaicin tozarci da wulakancin da baba yake jawo mana. Shi kenan mu haka za mu kare ba mu ji ba ba mu gani ba.
Ni wallahi takaicin kasancewa 'yar baba nake.
Gidanku da ke da wannan magana. Wannan wani irin maganar banza kike yi ne yanzu? Kar ki kuma faɗin wannan maganar ga mahaifinki. Kin ji na gaya miki ko?
Kuma kar ki ga laifinta, ai abin ne yayi yawa. Shikenan baba kullum ya ta yawon cin bashi, a ringa zuwa ana kwankwasa mana gida, ana ɗaga mana hankali.
To, ya za ku yi? Sai haƙuri. Ba yanda za mu yi da wannan ƙaddarar da Allah ya kawo mana.
Umma! Umma!
Na'am.
Ba ki ga wayata ba?
Ba ki ganta ba?
Na shiga banɗaki na ajiye wayata a nan, kuma gashi yanzu na fito ban same ta ba.
Cap ɗin can. Ai ko babu wanda ya shigo gidan nan. Sai babanku da ya fita yanzu yanzun nan. Ke shi ya ɗauki wayan maza maza ki bi shi waje bai nisa ba ki karɓo wayanki.
Gaskiya Umma, sai in bi shi waje in ce ya ɗaukan mun waya. Kawai na haƙura.
To. Yanzu abin nashi kuma har ya kai haka? Eh? Kai. Yanzu abin nashi har ya koma kuma ɗaukan abin 'ya'yan shi a cikin gida? Sai ki dinga kafa kafa da kayanki. Dan wallahi ni ma yanzu kin gani duk wani abu na mai muhimmanci adana shi nake yi, saboda da na aje sai in zo in ga babu.
Wannan abun kunya mun isa mu fita da shi mu faɗa? Ai ba mu isa ba, Fadila. Salam.